Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Shiga jamhuriyar Nijar, inda a yayin da shugaban Amurka Joe Biden ya aina shirin dakatar da wasu ƙasashen Afirka, ciki kuwa har da jamhuriyar Nijar, daga sahun masu morar tsarin kasuwancin nan na AGOA sakamakon rashin cika sharuɗan ƙungiyoyin kasuwa masu shiga da fitar da kayayyaki. Nijar ɗin ta bayyana damuwa game da kuma bayan da wannan matakin ka iya haddasa harkokin kasuwanci a ƙasar, saboda haka ma suka buƙaci a sake duba lamarin. Ga wakilin sashen Hausa a Yamai, Sulaimu Mumuni Barma, da cikakken rahoto.
A wata wasikar da ya aike wa Majalisar Wakilan Amurka a jiya Litinin 30 ga watan Oktoban 2023, shugaba Joe Biden ya sanar cewa ƙasashen Gabon da Nijar da Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sun kasa cike sharuɗan da ke ba da damar cin moriyar tsarin nan na shigar da kaya ba tare da biyan haraji ba, wato AGOA. Saboda haka an dakatar da su daga tsawon wannan tsari mai hangen bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. Matakin da tuni ya fara ɗaukar hankulan 'yan kasuwa. Alhaji Yakuba Ɗanmaraɗi shine shugaban ƙungiyar Siyan ta masu import export.
Wannan AGOA, ina ganin wato shugabannin da suke kula da ita, kila su ma ba su fahimci abin da ake nufi da ita ba. Amma babu shakka abu ne wanda duk da za a yi zai taɓa ɗan ƙasa, saboda waɗanda suke zuwa suna waɗannan ayyukan, in aka ce an fasa wannan abu, to wani za a samu raguwa.
Yanayin tauye 'yancin ɗan adam da fatali da haƙoƙin ƙasa da ƙasar da ake ciki a ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ne shugaba Biden ya bayyana a matsayin hujjar ɗaukar wannan mataki. Yayin da ake kallon ƙasashen Nijar da Gabon da laifin gaza shimfiɗa tsarin siyasar bayyana ra'ayoyi barkatai da rashin bin doka da oda. Sai dai wani jigo a ƙungiyar 'yan kasuwar da ke shigo da kaya daga waje, Shaibu Cambiano, ya nuna buƙatar sake duba wannan mataki da yake ganin yana da nasaba da dalilan siyasa.
Africa Ground and the Opportunity Act. Wannan shine AGOA. Mu kai kaya, mun sai da kuma mu sai kayan Amerika mu zo da shi Africa. To ina laifin mu? Su mutanen Amerika suna hudda da mu saboda mu muna kira, su suna amfani da shi. Yanzu waɗannan da suka kira kaya za su kai da su Amerika, ko suna bisa hanya ko sun iso can suna bisa hanya, to yaya zai yi da su? Kira da Assembly na Amerika su diba abin da shi ya dace.
A ci gaban bayanansa, shugaba Joe Biden ya jaddada aniyar ci gaba da bin diddigin halin da ake ciki a ƙasashen na Nijar, Gabon, Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka don tantance ci gaban da aka samu ko aka san haka. A shekarar 2000 ne gwamnatin Amurka ta fullo da tsarin kasuwanci na AGOA, wanda ke baiwa 'yan kasuwar Afirka damar shigar da kaya kirar nahiyar a ƙasar ta Amurka ba tare da biyan haraji ba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi kenan a yanzu haka, sai dai mu fatan da kuma addu'ar Ilahu Jalla mai duka da ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma shiga tsakanin mu da Amurkawa domin mu samu sauƙi da mafita da rangwame a dukkan mu'amalolinmu da su. Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan al'amari. Kamar yadda kuka ji dai, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ne ya bayyana yanke alaƙar kasuwanci da jamhuriyar Nijar da Gabon da Uganda da wasu ƙasashen Afirka dai, wanda wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan al'amuran yau da gobenmu. To mai sauraro, da haka da haka za mu ce maka muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai mu ce idan kana da wani batu ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.